Yanda Fir'auna ba iya taka mai mulki, haka Kwankwaso wallahi duk wanda ke sani ba wanda yake ba shawara ji ba a taka mai. Shi ma sai Allah ya kawo Abba Gida Gida, shi ma ya rene shi, kuma yana kirari shekara 40 irin ta Annabi Musa. Ya rene shekara 40, shi ma ya zo aka fitar da shi, yannan shi kuma ya zo ya kawo ƙarshen Kwankwaso. Shi Kwankwaso dan bai karatun addini ba ne. Da ya yi karatun addini, da ya gane irin yadda Allah yake da bayinsa. Mutukar ka haure ka riƙa yin mulkin zalunci, ka riƙa yi, to Allah ba zai ƙyale ka ba, sai ya ɗauko wani mutumin kirki ya turo shi ƙarƙashin ka, kuma ka rene shi, kuma ya zama shine ƙarshen mulkinka. Mu dawo kan Fir'auna. Fir'auna mulkinsa na zalunci ne, jariri aka ɗauko, gwanda shi Kwankwaso ba jariri ya ɗauko Abba Gida Gida ba, jariri Fir'auna ya rena 40 ɗin da yake faɗa, shi ma shekararsa 40 yana renon Fir'auna. Sai da Fir'auna ya shekara 100, kuma Annabi Musa shi ya kawo ƙarshen mulkin Fir'auna, kuma mutumin kirki ne. Yanzu za ki ce Annabi Musa saboda an shi Fir'auna ya rene shi shekara 40 ya kai ƙarshen zalunci, ya kai ƙarshen mulkinsa, sai ki ce Annabi Musa ya yi laifi? Wannan Allah ne yake tura da kansa. Annabi Musa na jinjiri zai iya wani tasiri a wurin Fir'auna? Amma Fir'auna ne ya rene shi, kuma yana neman an gaya mai akwai wani jariri shi za a turo ya kai ƙarshen mulkinka, ya ta yanka jarirai. Amma da yake Allah shine mai iko, ya san wanda zai turo, sai ya tura masa Fir'auna, ai ya tura masa Annabi Musa, kuma ya rene shi, kuma ya so shi, kuma ya girma, kuma shine ƙarshen mulkin sa ma da ƙarshen rayuwarsa. Ɗaya kenan. Shi kuma Abba Gida Gida, shi ma Kwankwaso abubuwan da yake yafi ƙarfin kowa, ba wanda yake iya taka mai birki. Yanda Fir'auna ba iya taka mai mulki, haka Kwankwaso wallahi duk wanda yake sani ba wanda yake ba shawara ji ba a taka mai. Shi ma sai Allah ya kawo Abba Gida Gida, shi ma ya rene shi, kuma yana kirari shekara 40 irin ta Annabi Musa. Ya rene shekara 40, shi ma ya zo aka fitar da shi, yannan shi kuma ya zo ya kawo ƙarshen Kwankwasiya. Kuma ko bata gama kawo ba wannan lafazin, sai Abba Gida Gida ya kawo ƙarshen mulkin Kwankwasa na zalunci. Haka ai abin nan ne. Kuma wallahi in Kwankwasa bai daina ba, wanda ya haifa a cikin sama sai Allah ya turo shi. In bai daina ba, na cikin nasu ma sai ya rene shi, ya ɗora shi, kuma ya zo ya kai ƙarshen mulkinsa wallahi ina.
Yanzu me ya haɗa kissa kuma da wannan mulkin gwamnatin Abba da su kuma Kwankwaso, alal misali? SA nace me ya haɗa wannan kissa da kuma harkar siyasa?
Iri ɗaya ne, reno ya ce.
Ai wannan siyasa ake, wannan kuma ai.
A'a, to duk ba siyasa ba ce? Wancan ba mulki yake ba, shi ma na siyasa na zalunci. Shi Fir'auna addini yake yi? Annabi Musa ba Allah ce izhab ila fir'auna innahu taga, ka tafi wurin Fir'auna bayan ya balaga, ya girman, kuma ya rene shi ya 40 ɗin, sai ya ce izhab ila fir'auna innahu taga.
Na ɗauka ma wai yaba wa shi Kwankwason nan zaka yi da yace har gwara mulkin Ganduje ma akan na Abban, alal misali.
Ya ce.
Yace har gwara irin abin da Ganduje ma yayi wa ya masa ma ya ma fa ganin sassauci. Na ɗauka ma yaba masa zaka yi, Ali Baba ya yabi mai uban ɗakin naka kuma abokinka, hadiminka.
Bari ki ji, wuya ce. Kwankwaso bai taɓa shan wuya a siyasa irin wannan zamanin ba. Ban taɓa ganin narkinsa ba sai.
Amma ya yabi Ganduje.
Ki Ajiya Salamatu, raki ban taɓa ganin Kwankwaso ya raki irin wannan zamanin. Kwankwaso ya fito rediyo ya riƙa tambayar wani wanda yake azabta shi, me nema, me nema, idan yara na ne suka me suka yi, in jam'iyya ta ce ta maka ga bai wuce mu zauna ba baka haƙuri. Duniya fa yake ga a BBC. Kwankwaso ya riƙa irin wannan kuma Kwankwaso ya fito yana gaya jama'a, ya ce ina faɗan wannan ne don jama'a ta tausaya mu, so nake a ji tausayi na. Kuma ya rage murya, matsaman nan da yake irin magana kaza ya daina, ya koma magana a hankali domin a tausaya mai. Ya ce kuma tausaya mana za a yi. Kwankwaso ya taɓa neman tausayi? Shi bai yake gaya Malam Ibrahim Shekarau, ko kana kuka ko kana dariya sai ka fita. Shi irin zancen sa kenan.